Murna jam'iyyar APC tana kan nasara a jihar Kano, an yanka ta miƙe.
To da aka yi mai?
Kwankwaso ya ce gwamna Abba zai nadama barin su, kuma tun da Ganduje ya tsotsayi ya ɗaga hannunsa, tuni ma ga shi can an yi zaɓe ya gama faɗuwa a ƙasar rawan.
Ai Abba gida gida ya yi nasara, ai ya gama yin ladama kuma ya gama tsallake ladama.
Eh.
Eh, ai daman shiga kabari sai an yi haƙuri.
Eh.
Duk wanda zai mutu sai haƙuri, ka ga Kwankwaso ya haƙuri, lokaci ne ya ka'ida ce ta zo.
To.
Eh, ai bayan Allah na gari daman da sun ga alamar mutuwa sai su ce ashhadu an la ilaha illallah.
Alhaji Garba, ku kiyaye Kwankwason nan.
Allah abun tsoro, Allah za mu kiyaya.
Tsuntsu mai jin yunwa ba shi da wahala kamawa a cikin tarko.
Allah sarki, to mara jin yunwa ma yana iya shiga an bai sani ba.
Eh.
Eh, shi mara jin yunwa ma zai shiga a kama shi, ai wannan rabon ɗan tarko ne.
Ai da naga Kwankwaso na yin maganan nan a cikin ƙarfin zuciya da takun ƙasaita, na ce Allah sarki Abba, an ɗauke shi an kai shi an baro shi.
Ai irin abin da aka yi masa da wai da wani ya ji duka ko?
Na'am, ban gane ba.
Eh, ka san ɗan damba ne ya ji duka.
Eh.
Eh, ce a kai ne inuwa, aka ce a inuwa kake. To shi kansa Kwankwaso ina jin cewa a kai ni inuwa, ana inuwa kake. Ai ya ji dukan nan. Amma da
ya ce ya yi tsammanin wannan abin zai gan shi a mafarki ne a cikin bacci, sai gan shi gaske ne. Amma babu komai, a jiru zuwa rafi wata ran za a kasu tulu.
To nawa iya bayan shi? Ka san wani goga ne yi tafiya baya gida.
Na'am.
Dama shi yake haɗa faɗa gari da gari. Eh, kullum haka haɗu gari da gari ana ta faɗa. To sai yi tafiya yi ƙaura, irin ya ɗan gudu ɗin nan ya yi kisa ko ya kisa.
Ya kwana biyu ba a gan shi ba.
Ya kwana biyu ba a gan shi ba. To sai aka samu sulhu kuma tsakanin wannan gari da wannan gari aka daidaita.
Ko baya gari bai da labari.
Baya gari bai da labari. Rannan da ya dawo sai ya ce wallahi faɗa bai ƙare ba.
A'a.
Aka ce an yi sulhu, ya ce shi bai sulhu da shi ba.
Tunda baya na aka yi sulhu.
Eh, to yana da wani bako da ya zo da shi, shi ma irin gagarar nan ne.
A'a.
Sai ya ja tawaga ya je ya taru wancan gari faɗa, da aka fafata faɗa aka sare wannan bako kai.
A'a.
Aka koro su. Dan uwansa ya ɗauko kan bakon ya riko a hannu.
To fa.
Eh, sai ya ce mai karko a hannu ne, sai ya ce kan wane ne. Sai ya ce kan wane, ya ce kan wane ne, ya ce Allah wadan tsari na. Ya ce ba zo da wane dan a kashe shi ba. Ya ce to yau na zo yau zan koma. Yau na zo garin nan yau zan koma.
A shi sulhu ma ya kare kenan.
To ai shi ya gano abin da ya fi kowa barna a duniya. To ka gani.
Na baba, na baba, duniya almara.
Idan Kwankwaso yanzu ta kai yana gudu Legas, ya tara 'yan jarida ya dinga cewa na yi mamakin wannan labari. To me zai ba shi mamaki? Allah aka bari?
Garba Kore ya sake nanata ƙudurinsa ƙiri-ƙiri, ya faɗa 'yan gari cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu sai dai kawai jiran lokaci, amma zai sake cin zaɓensa a ruwan sanyi kafin yamma da ikon Allah. Wanda ya ce yanzu haka ɗan gidan Atiku Abubakar shi ma ya yanki katin APC, ya kuma yi alƙawarin cewa a wannan ƙasa dai Najeriya ba mai iya kayar da shugaba Tinubu.
To wani farin ciki ne muka sake tashi da shi, ka san ajiya ko yau mai girma a yaro dan gidan Atiku ya karɓi katinsa na jam'iyyar APC. Kuma shi wannan kati mai albarka kati ne da yanzu ake bikin karɓarsa a Najeriya. Ana ta magana cewa a fito a karɓi kati, to karɓar kati da yanzu layi ake. Muna gode wa matasanmu da mata. 'Yan Najeriya sun fito suna nuna kishinsu akan wannan jam'iyya. Talakawa da ake musu ƙarya ake so a zuga su, an zage su jiya yau, yau kuma ana so a yi musu dabara. To sun gane gaskiya. Suna ta karɓar wannan kati na jam'iyyar APC.
Ka ce wa yana layi Alhaji Garba, menene abun murna da sayan harsashin bindiga?
Ai mu a gurin harshashin bindigan mu na koran mugu ne ai. Tunda da yayin katin jam'iyyar APC shi yake nuna kai dan jam'iyyar APC ne ko?
Yanzu ba mutu ake Bello Turji shi ma ya yanki wannan kati naku.
To duk wannan a karkai mana kazafi. Mu ba mu ce Bello Turji yanka ba, da shi da irinsa ba ma buƙatar su. Amma dai ka sani duk matashin da ya je ya tsaya ya karɓi wannan kati, to kar kai mamaki duk rintsi zai bula ya zaɓi wannan jam'iyya. Dan gidan Atiku ya karɓi katinsa na jam'iyyar APC, ya cika dan jam'iyyar APC, ya ce shi ba zai tafi a igiyar ruwa ba. Kuma yana wa Baba Jaje, Allah ya saka mata alkhairi.
Amma Alhaji Garba, menene abun murna da kuɗin tsuntuwa?
A'a, to ai wani wata rabo ne. Shi kuɗin tsuntuwa, a'a, kuɗin tsuntuwa ma ba abun murna ba ne a gurin mumuni.
Aha.
Tunda dole zai yi ciki a nemo min shi ko?
To ai murna kuke kun karɓi ɗan gidan Atiku Abubakar, yanzu dan Allah a waye gari a ce wani ɗan takara kamar mai ƙarfi Peter Obi ya karɓi ɗan gidan shugaba Tinubu, za ku ji daɗi?
Sauran za ka ji Kabiru.
To.
Ita wannan dimokuraɗiyya kullum so ake musulmi kansu ya waye a ciki. Ita asalin siyasa a gurin wasu ma ai fitina ce, wasu ma kuma siyasa suke yi da gaba. Aka ce kuma siyasa ba da gaba ba. Yanzu dan Allah ko dan gidan Atiku ai a raga Atiku ko?
To.
Me idan dan gidan Atiku ya shigo APC, ai wayewa ce ta addini, yaron ya burge kowa. Ai kaga ba yadda zaka buɗe baki a gaban ɗansa ka zage shi.
Yanzu ku munna kuke eh ya ja tunga da gidansu.
A to ai alama ce ta kayi nasara. Baka san a garin Kano an yi wani tsohon ɗan siyasa ba?
Na'am.
Wani tsohon ɗan siyasa, wani marowaci mai azabar rowa, Kabiru. Kullum ta Allah abokansa suka ce ka riga kyauta, ka riga kyauta. Rannan dai ya ɗauko wani kare a gidansa, karen saboda tsabar rowa kare ya gudu ya bar gidansa. Ba ta ganin kare inda ya yi ƙaura ba saboda rowa sai a gidan wannan mutumin.
Alhaji Garba, wannan ba hikaya bace ta Shehu Jaha kuwa?
Ba hikaya bace, ai mutane sun san zancen ba. Duk rashin haƙuri da haƙuri irin na kare da rayin zuciya irin na kare, sai da ya gudu ya bar mai gidansa, ba koransa aka yi ba saboda yunwa.
Amma ga tambaya.
To karan ba tambaya ka, Kabiru.
Ka san an ce tafiya mai sauri ba ta sa a isa gari da wuri muddin ba a san hanya ba, haka ne?
Sauri ko yana da tasiri, da mun ko ba san hanya ban dai za a sauri ai garin aka hara ko?
Amma garin a tsaya a tambaya, shi wanda ya san garin kai ka san sai ya wuce ku?
Ai Allah ya ce a gaggauta abu uku ko, Kabiru?
Na'am.
A gaggauta sallah lokaci in yayi, sai a gaggauta kai budurwa ɗakin mijinta, a gaggauta kai gawa raminta.
Kai ka yi imanin cewa ba za ku yi nasara ba sai da karɓe karɓe.
A'a, ba haka bane, amma ƙarin yawan jama'a ƙarin cikar kasuwa. Yanzu Kabiru.
Na'am.
Ko ɗan kasuwa ka tambaya in yana da kwasta 10 suka zama 100. Ai abin alfahari ne ko?
Amma idan 95 masu ɗaukar bashi ne kuma ai ya gama karewa ko?
Ai da bashi ake arziki. Bashi fa kace ba a ƙwace ba.
Bashi. Amma idan an ɗau bashin ba a biya shi za a yi arzikin.
Yo, mutumin arziki ba shi yake bada bashi ba? Mutumin kuma arziki shi ba shi yake biyan bashi ba?
To da yake dai har yanzu muna jihar Adamawa an ga abin mamaki.
To mu je, Kabiru.
Wato gwamnan jihar Adamawa na jam'iyyar PDP Fintiri a wajen taro yana PDP, sai daga can baya wasu ke cewa ba sa PDP, abin ya harzuka shi.
Kuma ni ina ƙara roƙonsa ya dawo APC. Fintiri masoyin APC ne, da masoyin mutanen Adamawa ne. Kana ji, Kabiru?
Amma Alhaji Garba, ai ba ma yin na an ce mutanen ku ne kuka tura.
Muka tura shi ba mutanen sa tara ba? To ai kaga, ai idan kuna mata harbe ka dan yatsa duk jikinka kake ji, Kabiru. Shi dan siyasa idan ya zo ya tara mutane aka ce ba ma ya san ya kari, ya sani.
Idan mai ƙarya ce ga gaskiya, a tunanin ka waye zai ɗauka?
Mai ƙarya ya ɗau ƙaryarsa, mai gaskiya ya ɗau gaskiyarsa.
Eh.
Shi yanzu kaga ai shi yanzu ya san babu PDP. Shi ya fi kowa sani. Kuma Fintiri ba zai zauna a PDP ban Allah da. Kai na ka kai kayanka gari aka ce ba a so ba za a saya ba, kace cewa aka ka saya, ai ka san ka faɗi. Sai ka ɗauka kayanka niki niki ka koma gida.
Na baba ma iya sa al'umma wannan magana domin su gani.
Sa musu hoton nan don kar a ce mun wa Fintiri sharri, samar, sa musu.
Jam'iyyar mu tana tare da mu dare da rana. Shugaban jam'iyya ma ya ce mana idan na ce yi PDP za a yi PDP. Idan an ce waye ne ba ka yi, waye tambaye ka ka yi, waye ce ka yi, kai ma ba a yin ka, ba wanda ya ce yana son ka. Iskanci kuma ba gado ba ne, kowa zai sa hulan kuma ya yi nuna maka cewa kai ba komai ba ne. Saboda haka ba za mu bar a wulakantar shugabanni ba. PDP haba, ba ka yi, ba ka yi, waye ne ba ka yi, waye ce ka yi shi? Ka zuba mu zuba ga wanda zai ci zaɓe.
To daidai lokacin da kuke murna jam'iyyar APC tana kan nasara a jihar Kano, an yanka ta miƙe.
To da aka yi mai
Kwankwaso ya ce gwamna Abba zai nadama barin su, kuma tun da Ganduje ya tsotsayi ya ɗaga hannunsa, tuni ma ga shi can an yi zaɓe ya gama faɗuwa a ƙasar rawan.
Ai Abba gida gida ya yi nasara, ai ya gama yin ladama kuma ya gama tsallake ladama.
Eh.
Eh, ai daman shiga kabari sai an yi haƙuri. Duk wanda zai mutu sai haƙuri, ka ga Kwankwaso ya haƙuri, lokaci ne ya ka'ida ce ta zo. Eh, ai bayan Allah na gari daman da sun ga alamar mutuwa sai su ce ashhadu an la ilaha illallah.
Alhaji Garba, ku kiyaye Kwankwason nan.
Allah abun tsoro, Allah za mu kiyaya.
Kun yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya dai aka ce.
Ai kaga, ai Bahaushe ya ce daman duk lokacin da aka ce yau ga gwani, gwani a hannu baya suna. To mu abin da muka yarda da shi, Kabiru, ka gaya Kwankwaso ya ƙara haƙuri.
Eh.
A ƙara haƙuri. Wannan duka ba za a iya rama shi ba. Ai duk wanda ya ɗauki Abba gida gida, Kwankwaso ya ƙaunata ai.
Alhaji Garba, gama wata magana.
Da yaman, Kabiru.
Tsuntsu mai jin yunwa ba shi da wahala kamawa a cikin tarko.
Allah sarki. To mara jin yunwa ma yana iya shiga an bai sani ba.
Eh.
Eh. Shi mara jin yunwa ma zai shiga a kama shi. Ai wannan rabon ɗan tarko ne.
Ai da naga Kwankwaso na yin maganar nan a cikin ƙarfin zuciya da takun ƙasaita. Na ce Allah sarki, Abba an ɗauke shi an kai shi an baro shi.
Ai irin abin da aka yi masa da wai da wani ya ji duka ko?
Na'am, ban gane ba.
Eh, ka san dan damba ne ya ji duka.
Eh.
Eh, ce a kai ne inuwa, aka ce a inuwa kake. To shi kansa Kwankwaso ina jin cewa a kai ni inuwa, ana inuwa kake. Ai ya ji dukan nan. Amma da
Ya ce ya yi tsammanin wannan abin zai gan shi a mafarki ne a cikin bacci, sai gan shi gaske ne. Amma babu komai, a jiru zuwa rafi wata ran za a kastulu.
To nawa iya bayan shi. Kaga da Allah magana Kwankwaso yanzu ni kullum ta Allah ina so ka gane.
Eh.
Da ni da kai mai masa adalci, mu riga ba shi haƙuri. Ai an yi fada an kare. Ai magana ta kare. Eh, ka san wani goga ne yi tafiya baya gida.
Na'am.
Dama shi yake hada fada gari da gari. Eh, kullum haka haɗu gari da gari ana ta faɗa. To sai yi tafiya yi ƙaura, irin ya ɗan gudu ɗin nan yayi kisa ko ya kashe Ya kwana biyu ba a gan shi ba.
Ya kwana biyu ba gan shi ba.
To sai aka samu sulhu kuma tsakanin wannan gari da wannan gari aka daidaita.
Ko baya gari bai da labari.
Baya gari bai da labari. Rannan da ya dawo sai ya ce wallahi faɗa bai ƙare ba.
A'a.
Aka ce an yi sulhu, ya ce shi bai sulhu da shi ba.
Tun da baya na aka yi sulhu.
Eh, to yana da wani bako da ya zo da shi, shi ma irin gagararren nan ne.
A'a.
Sai ya ja tawaga ya je ya taru wancan gari faɗa, da aka fafata faɗa aka sare wannan bako kai.
A'a.
Aka koro su. Dan uwansa ya rako kan bako ya riko a hannu.
To fa.
Eh, sai ya ce mai karko a hannu ne, sai ya ce kan wane ne. Sai ya ce kan wane, ya ce kan wane ne, ya ce Allah wadan tsari na. Ya ce ba zo da wane dan a kashe shi ba. Ya ce to yau na zo yau zan koma. Yau na zo garin nan yau zan koma.
A shi sulhu ma ya kare kenan.
To ai shi ya gano abin da ya fi kowa barna a duniya. To ka gani.
Na baba, na baba, duniya almara.
Idan Kwankwaso yanzu ta kai yana gudu Lagos, ya tara yan jarida ya dinga cewa na yi mamakin wannan labari. To me zai ba shi mamaki? Allah aka bari?
A'a, wai ya ɗan yi nesa da ku ne domin ku yi abin da kuke so kafin ku shuka ya zo ya cire tsaba, zai ga abin da zai fito.
Kaga, ai ina so in gaya maka, zamani zamani ne, Allah shi ke daga mutum, kuma duk duniya iyayenmu da kakanninmu sun gaya mana suka ce idan duniya ta shimfiɗa mana tabarma mu zauna a gefe, kar mu zauna a tsakiya.
To a nan ma cewa aka yi ƙarfi da gogewar gwamna Abba a siyasa zai taimaka wa APC da zaman lafiya arewa maso yamma, in ji gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda.
Dikko Radda maso ya yi Abba ya tsira, Abba ya zama mutum Kabiru, Abba na Tinubu, Abba na Ganduje.
Kai a tunaninka shi kenan dan an yanka tinkiya an yi tsiranta ta huta da azaba?
To ai kaga.
Eh.
Halal ne yanka tinkiya ko haram ne?
A sai dai a tambayi malamai.
To ni na gaya maka ni almajirin su ne. Halal ne.
Sai na san ko an gama kara ta a wuta za a kai ta injin ciki, shi kuma zai ci gaba da dinnika.
Tun da yanka tinkiya halal ne, ya halatta a yanka ta, to Abba ya yi nasara.
Eh.
Abba ya tsira. Eh, Abba gwamna tsoho, Abba gwamna sabo. In Allah.
Alhaji Garba, kaka manta ko an sai da kaya a kasuwa ba yana nufin an ci riba ba.
Ya Kabiru, mu wuce wannan gurin, akwai abubuwa da yawa a gaba.
To anan kuma gwamnan Abba ne ya gode shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
Allah sarki.
Bisa kawo aikin jirgin ƙasa na tiriliyan 1 wanda ya ce irin wannan riba ta ribace shi ya koma jam'iyyar APC.
Akan haka ya dawo akan kishin Kano da mutanen Kano da kawo ci gaba a Kano da nasarar Kano da zaman lafiyar Kano da zaman lafiyar arewacin Najeriya da zaman lafiyar Najeriya. Allah ka taimaki Abba gida gida.
Ji nake wannan labarin ya tabbata tun kafin ya shigo, daman dai yana neman hanyar ya laɓe ya fice.
To da zai faɗa ne, da yana faɗa ne, yanzu ai kaga da yake yanzu gashi ya haɗu da Kawu Sumaila, ya haɗu da Kabiru Alhassan Rizal, ya haɗu da Abba Kabiru ko? Ya haɗu da Abba Bichi ko? Sannan ya zo ya haɗu da mai girma Abdullahi Umar Ganduje, ga mai girma Sanata Barau mai duban arziki mai raba arziki.
Wai anya wannan gwamna yana da labarin cewa Kandilo baya dafa kalwa kuwa?
Yana dafawa, ai ta sa shi a gani. In ka isa an sa wutar kandilan ka sa hannunka a ciki kai. In ka raina ta. Eh. Ai ka ga duk wata hasada Abba yayi maganinta. Ya tsira, ya tserar.
A ka daina bada labarin ya tsira, sai an zama zaɓe Kwankwaso na raye sannan ya ƙara ganin sa a sama.
To me zai masa? Ai mun san Allah ba biyu ba ne. Mun yi imani Allah ɗaya ne, Allah shine ku Allah. Allah ko shi ya Kwankwaso, shi ya Abba gida gida. Me Kwankwaso zai wa Abba? Me Kwankwaso zai wa Abba? Malam kaga daga inda kai kalmar shahada ka yadda ka mutu, ka daina jin tsoron mutuwa. Duk abin da ya zo zai zo da sauƙi. Mu duniya
Alhaji Garba, bayan tiya akwai kwakwade ba.
Eh, akwai yar banza haka aka ce.
Aikin masallaci na hanyar Kaduna, wato masallacin matafiya da mai girma Sanata Barau ɗauki ginawa, masallaci ɗan zamani, aiki yayi nisa fa.
Ai ya saba aikinsa ne Barau sanata, aikinsa ne. Kuma yanzu aka fara. Ai jiya ma wani yake dariya, yake cewa wallahi Barau ya karya ma zuciya.
Allah
Na ce to da yi maka me? Yace ai ban san Barau haka yake da imani ba. Yace Allah sarki. Yace wallahi lokacin da ya kama hannun Abba gida gida yana 4 plus 4. Yace sai ya ji ya fashe da kuka a taro.
Allah
A gurin taron nan. Yace Garba na je taron ban ganka ba, nace ai ina wani guri. Yace wallahi Abba gida gida Ban san ya san mutanen nan sun san shi haka ba sai yanzu. Haka Barau yake da imani. Na ce, "Barau, me ka gani ba ku ci tuwo tare ba? Ai sai ka je ka ce da Barau wani ya zage ka, ya ce a ce ina kashe shi." Haka yake shi.
Kai da baba, kai da baba.
Wallahi tallahi, mutumin da zaka dura mar a hayar ya ce barka da yamma, ya baka kuɗi, baka kuɗi, baka tuwo, ina ruwan wani?
To ka gaya masu ƙoƙarin kafa mai fama da tarko a takarar sanata sun makara.
To ai yanzu Abba ya kashe faɗa a Kano. Abba ya raba faɗa, Abba gida gida na kowa.